Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a. Kuna sauraron Eagle TV ne, garkuwar al'umma. Wannan sabon shiri ne wanda aka ɗauki nauyin shi, wanda sunan shirin shine a yadda za ka samu lafiya da ingantacciyar lafiya da rayuwa. Sabon shiri ne wanda zai taɓa abubuwan rayuwa daban-daban. Zai taɓo kan abubuwanmu na gargajiya, abubuwan da muke ci, ɗabi'unmu da shauransu. Alal misali, a cikin shirin, tunda abu ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci ana yi, za mu faɗi asalin tarihin ma maganin gargajiya, za mu faɗi tarihin yadda aka faro maganin gargajiya, za mu faɗi yadda ake amfani da maganin gargajiya, za mu faɗi hanyoyin da za ka bi ka samo tsirran da za ka yi amfani da su. Idan ka samo su, hanyoyin da za ka bi ka sarrafa su. In ka sarrafa su, hanyoyin da za ka bi ka alkinta su, ma'ana ka ajiye su kafin ka yi amfani da su. A cikin wannan shiri, idan Allah ya bamu dama, za mu iya gwada mutane yadda za a yi a aikace yadda wannan abubuwa za su tafi. A cikin wannan shiri akwai mutanen da ba sa buƙatar magani, ɗabi'arsu ce take buƙatar a canza ta daga wata ɗabi'a zuwa wata ɗabi'a domin su samu lafiya. Cikin wannan shiri zai nuna wa al'umma hanyoyin da za su samu lafiya, waraka daga ɗabi'u da ake yi. Alal misali, lokacin da mutum yake cikin baƙin ciki ko damuwa, za a nuna mai cewa ya tunato wani abu wanda a rayuwarsa ya sa shi ya ji daɗi. Misali, mutumin da ya rabu da iyayensa lafiya suna mishi addu'a, in ka tuna wannan za ka ji daɗi. Wata ko wani zai tuna ranar aurensa, wata ko wani zai tuna ranar da ya gama makaranta, wata ko wani zai tuna ranar da ya fara samun sana'a ko ya samu jarin da ya fara da shi, wani zai tuna ranar da mahaifin shi ko mahaifiyar shi suke sa mishi albarka akan wani abu da ya. To duk irin waɗannan abubuwan su ne za a ɗora mutane akan mizanin su, ba lalle sai magani ba, waɗansu kuma maganin suke buƙata. Idan an tafi, za mu wani lokaci za mu iya ɗauko ƙwararru wanda suka shahara a wani ɓangare na ta'ammali da magunguna, su zo su yi bayani dalla-dalla kuma a yi musu tambayoyi domin a gane. Sannan idan shirin ya ci gaba, zai magana a kan wani mataki da ɗan adam zai ɗauka a rayuwarsa domin ya zauna lafiya. Alal misali, ɗabi'ar da take son ɗan adam ya riƙa shan ruwa da sassafe kuma da daddare in zai kwanta ya sha ruwa. Ɗabi'ar da take buƙatar mutum ya riƙa motsa jikinsa, ko ya tafi wani fili ya riƙa motsa jikinsa, ko ya tafiya a ƙasa, ko in musulmi ne shi ya nafilfili domin ya motsa jikinsa. Duk waɗannan za a fitar da fa'idojin da suke ciki, hatta menene hikimar da ake so a makarantu da gurare ake son a riƙa tafiya a ƙasa, hatta hikimar da ake son kalula, bi ma'ana baccin da ake yi bayan a tsakanin azahar da la'asar. Duk irin waɗannan abubuwan za a ilmantar da mutane, kuma za a ba da dama wani wanda yake da wata matsala ya turo tambayarsa, a tsaya a yi bincike na haƙiƙa akan wannan abin, a yi mishi bayani. In ya kama bayanin sai an gayyato wani masani ko waɗansu masana, su ma a neme su su yi bayani. Kamar yadda na ce, wani abin zai zama wani abinci za a hana ka ci, ko wani abinci za a saka ka riƙa ci, ko ta ɗabi'a za a saka, duk za a yi wannan. Duk wannan gudunmawa ce ake ba wa al'umma, kamar yadda taken gidan Eagle TV yake. Allah ya taimake mu akan wannan tsarin. A cikin wannan tsari da ake tafiya da program da zamu yi, muna buƙatar jama'a su ci gaba da taya wannan gidan talabijin addu'a akan wannan abin da ya ɗauka, domin nau'i ne na sadakatin jariya. Duk wani wanda yake da wata matsala ta lafiya ko wani abu ya shafe shi, za a bashi inda zai turo waɗannan tambayoyin. Idan ya turo waɗannan tambayoyin, za a kallace su alal basirati, a fitan mishi da manhajar yadda zai samu mafita a cikin waɗannan abubuwan. Kamar yadda kuma na faɗa shine, za mu yi bincike mai zurfi akan waɗansu abubuwa wanda suka shafi al'umma. Yanzu alal misali, harkar da muke ciki yanzu ta siyasa, akwai mutanen da da kansu suke ja kansu ciwo, ba magani suke buƙata ba. Idan yadda Allah ya yi ɗan adam, bai yi shi ba don ya ci mutunci, Bai yi shi ba don ya zagi mutane, bai yi shi ba don ya wulaƙanta mutane, bai yi shi ba don ya ha'inci. Idan ɗan adam ya ɗaukar wa kansa shi harkar siyasarsa yanzu yadda aka fito da ita, sai ya je ya ci mutunci, to zai ja kansa wani ciwo wanda babu magani duk duniya da zai maganin wannan abu. Saboda wanda ya wannan ɗan adam ɗin bai ce wancan ba, ya saba mishi ne. Mukan ba da misali a ƙaliyan na hankali, kamar yanzu misali a kunna fanka ne ta sama mai jujjuyawa, sai ɗan adam ya je ya riƙe ta da ƙarfi. Tunda ba a yi ta ba don haka, shi ma ba a yi shi ba don ya riƙe. Idan yi haka, ita fankar sai ta samu matsala, shi ma sai ya samu matsala, hatta mai kallon shi sanda sai ya samu matsala, saboda ya yi mummunan gani. To za mu ɗora al'ummarmu a kan tafiya mai kyau wacce za su sami ingantacciyar rayuwa da waraka a cikin matsalolinsu. Wannan gidan talabijin Eagle 24, Allah ya mishi albarka, kuma a ci gaba da addu'a, zai ba da mafita akan irin waɗannan abubuwan. Kada wani ɗan adam ya ji nauyi don wani abu ya dame shi. Ba sai ka turo da sunanka ba ko kin turo da sunanki. Matsalar muhalli shahid, abin da ya dame ki ko ya dame ka kake neman waraka a kai za ka yi. Ba za mu taƙaita abun ba gare mu, saboda mu ɗalibai ne. Za mu taɓa masana daga ko'ina mu nemi mafita, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu fitar da mafitar ta inda mutane za su samu fa'ida. Muna ba mutane misali a cikin wannan shiri, idan ya ci gaba da izinin Allah, za mu yi maganganu masu zurfi, hatta irin yanayin kayan da ɗan adam ya kamata ya sa don ya samu lafiya. Yanzu akwai waɗansu suturu da ake yowa, mutum zai sa, ko mace ko namiji, ya ɗame jikinsa, ya kama jikinsa, halittar da take jikin shi ba ta iya numfashi yadda ya kamata. To wannan abin yana raunana wannan halittar. Idan ya raunana wannan halittar, waɗanda suka yi wa kuma waɗannan wandunan ko suturin sai kuma su zo kuma su sayan maka da magani. Shi yasa ka ga kaya ko suturu irin namu na gargajiya na iyayenmu yana ba jiki alawus, yana shan iska. Har da wata riga da ake a kira ta wai 'yar shara, 'yar waye, akwai lokacin da ake sa. Duk an yi su ne ala basirati, bi ma'ana da basira, akwai hikima a ciki. Za mu hahaska irin waɗannan abubuwan. In Allah ya ba mu dama, za mu yi magana a kan shi kan shi shan ruwa. Me yasa ake sawa a tukunya ko a tulu? Daga baya aka bar wannan aka koma firiji. Me yasa ake girki da tukunyar ƙasa? Duk irin waɗannan hikimomin za mu yi su. Me yasa akan so a ci abu koransa koko wanda ba a niƙa shi ba, ya zamanto nuna ya daga bishiya? Yanzu mun shiga cikin wani lokaci da ake samun fitintinu. Ya kamata mu ci 'ya'yan bishiya, mangwaro, lemo, ayaba, kankana da ire-irensu. To amma an shiga cikin wani hali wanda ba su ɗin wanda ya kamata mu ci muke ci ba. Kun ga mun koma wancan karatunmu, in an ciro su ba a nuna suke ba, sai a je a sa a bi da su ta wata hanya wacce take haramtacciya ce kuma za ta cutar, sai a nunar da su, sai a zo a sayarwa da ɗan adam sai ya ci. To a maimakon ya samu lafiya, sai ya samu rashin lafiya. Hatta waɗannan za mu ja hankalin ita kanta gwamnati da hukuma da Hisba da duk waɗanda suke da hannu akan yadda ake cutar da jama'a. Za a ga mai karas, mai sayar da lemo da ayaba, mai sayar da duk irin wannan tsirran ba shi da lema, bi ma'ana abin da zai ita inuwa da zai sa waɗannan kayan marmarin kada rana ta dake su, haka zai ta sayarwa da jama'a. A inda aka ci gaba ba a yarda da haka. A inda kuma ilimi ya zo, shi ma za a wayarwa da mutane kai akan illolin waɗannan abubuwan, a haska yadda za a yi, kuma mu jawo hankalin hukumar da take da ruwa da tsaki a cikin wannan abun, sannan mu jawo hankalin al'umma ɗaiɗaikunmu yadda mu ma za mu ba da duk tamu gudunmawa. Saboda ita wannan tafiya da ita Eagle 24 ta fito da shi, wani abu ne wanda ake so ya al'umma hidima, ya zama sadakatin jariya, kuma muna fata Allah ya anshi wannan abun. A wannan gaba nake jan hankalin duk wani wanda yake da wata gudunmawa za a ba da hanyar da zai sanar da wannan gidan talabijin domin a nazarci matsalarsa ko a kallaci gudunmawar a saka ta a cikin tafiyar da ake yi. Wannan shirin ba zai tsaya ba haka, in ta kama har gonaki har dazuka za mu iya shiga mu nuna mutane yadda ake tsinko tsirrai da yadda ake sarrafa su da yadda ake ta a aikace. Zai zama wani nau'in sama makaranta ce ta wanda ba shi da sana'a ya koyi sana'ar maganin gargajiya, ko ya koyi sana'a, ko ya gyara sana'arsa, ko da tsirrai yake sayarwa ko kuma kayan marmari yake sayarwa, ya daɗa ƙawata sana'arsa. Allah ya shiga ciki yawa abin albarka, shi ma ya samu abin da yake so. Har ma waɗanda suka sai kaya a gurin shi ya zama a gurinsa za su ci gaba da sayan kaya domin su samu fa'ida. Wannan shiri zai yi dubi zuwa abubuwanmu na gargajiya da yadda abubuwa suka lalace, menene mafita, ya ba jama'a mafita. Alal misali, yanzu Abubuwan da ake wanke baki da su wanda suke na zamani, waɗansu dalilai sun sa ba sa aikin. Sai mu waiwaye adon tafiya, sai mu ga iyayenmu suna amfani da gawayi da kanumfari da shauran tsirrai wajen wanke bakinsu, kuma haƙoransu suka zauna lafiya lau. Sai mu ga to menene ya sa mu ba za mu koma haka ba? An samu waɗansu masu magani wanda sun koma asalan ɗin baya, sun koma sun ɗauko waɗannan abubuwan suna ƙawata su. Wannan shiri zai jawo hankalin hukumomin da suke da ruwa da tsaki su ba wa irin waɗannan masu magani ko masu irin wannan sana'a gudunmawa, a nuna wa gwamnati da hukuma da masu ruwa da tsaki da ɗaiɗaikun masu hali yadda za su taimaka al'umma. Wannan shiri almuhimmu ne ya dubi zuwa inda matasanmu suke zaune kara zube, ba su da sana'a yi, amma ga kayan gona, amma ga bishiyoyi, amma ga tsirrai, sun kasa sarrafa su. Wannan shiri da Eagle 24 ta fito da shi zai kawo tallafi da gudunmawa ga al'ummanmu domin yadda za su taimaki kansu sarrafa waɗannan abubuwan. Hamma wannan shiri zai haska yadda za ka iya ƙawata wannan abin in Allah ya haka riƙa fita da shi ƙasar waje, domin Allah ya wa ƙasarmu albarka. Ƙasarmu tana daga cikin ƙasar da tafi kowace ƙasa albarkar ƙasa. Tsirranmu sun fi kowaɗanne, sannan kuma mu tsirranmu fitowa suke yi min indillahi, bi ma'ana ba tare da taki ba da wani abu. Wannan shiri zai dubi irin wannan. Wannan shiri ba a nan zai tsaya ba, hatta kasuwar Dawanau da shauran gurare da ake sayar da tsirrai wanda ake amfani da su a ci domin su ba da lafiya, a ci domin yunwa, a ci domin magani, a ci domin a samu waraka. Duka za mu dubi zuwa yadda ake ya kamata su ajiye kayan, yanayin da ya kamata su ajiye kayan, yanayin da ya kamata su sayar da kayan, in an sayar da kayan yanayin da ya kamata a ɗauko su. Kai kanka in ka siyo ka zo gida, in mai sayan na rabin shekara ne ko shekara ɗaya, a wane yanayi ya kamata ka ajiye shi yadda ba za a samu matsala ba. Za mu yi ado a waiwayen tafiya mai hange baya. Da wannan nake cewa Allah ya saka wannan gidan talabijin na Eagle 24 da alheri, kuma himman nan da ya fito da ita Allah ya shiga ciki ya sa albarka, ya albarkaci duk waɗanda suka sa hannu da waɗanda za su ci gaba da sa hannu a wannan shirin. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eagle 24, garkuwar al'umma.